Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai. Assalamu alaikum uwa. Barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu. Mai suna Waye Macuci, Suhaif ko Suhail, kashi na 9. Wanda marubuciya Sa'ida Musa Dauda ta rubuta, muke kawo muku shi a wannan channel na YouTube. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Da isowansu suka tarar da mom da dad a zaune, dad ya tsira amma agogon bangon falon ido yana kallon yadda agogon ke juyawa. Mom kuwa ta rafka uban tagumi tana jiran fitowar yaran nata. Sallama su Suhaib suka yi musu suka amsa, kana suka nemi waje suka zauna a ƙasa, iyayen nasu na sama. Bisa al'adar gidan, duk ranar da suke da mitin a ranar ne ake tuntuɓar kowa matsalolin shi sannan a samu hanyar warware ta, kuma kowane ƙarshen wata suke mitin, sai kuma gashi rana tsaka an tara su yin mitin, da alama akwai muhimmiyar dalilin da ya sanya da yin hakan kenan. Abin da Suhail ke tunani kenan a zuciyar shi bai ankara ba sai jin muryar Dad ya gyara murya yana cewa, "Bismillah yarana, a fara da addu'a a gama kuma da addu'a. Wani ya yi mana addu'a." Saurin mai da fuskar shi kan ɗan uwan nashi yana mishi alama da ya yi addu'a. Suhail ya kautar da kai kamar bai gane abin da yake nufi ba. Lura da hakan da mum ta yi ne gaba ɗaya suna ɓata musu lokaci ta fara kwarara addu'o'i tana idawa suka shafa baki ɗaya. Sai da suka natsa kafin Dad ya kuma gyara murya a karo na biyu ya ce, "Alhamdulillah, hakika mun gode wa Allah maɗaukakin sarki da ya sa muka fi ƙarfin bukatunmu. Allah ya daɗa kare mu daga duk wata musifa da ke tunkaro mu." Su duka suka amsa da cewa amin. Kana Dad ya ja nauyin numfashi ya sauke, ya cire hular kanshi ya ɗora a kan tebul tare da haɗe hannayen shi ya ɗora a kan tebul, ya dubi yaran nashi ya ɗora da cewa, "Wato abin da ya sa kuka na tara kwanan shine akwai wasu canje-canje da na lura yana faruwa a gidan nan, wanda idan bai mu yi gaggawa magance shi ba a gidan nan zai zama mana tashin hankali a gidan nan." Kawo kowa ya shiru yana ya ɗora da cewa, "Musamman ma daga kai Suhail, mun rasa gane kanka a gidan nan, ko da yaushe kana cikin kunci, mu ma ka sa mu a cikin kuncin. Ina so ka gaya mana abin da yake damunka, idan ma aure kake so a maka kana tsoron faɗa mana gudun kar mu ki amince maka, ka fito da ka gaya mana, mu masu shirin yi maka abin da kake so ne," yadda ya faɗa tare da tsare shi da ido. A dararance Suhail ya tsinne kai shi a ƙasa ya sosa kai ya ce, "A dama Daddy ba wani abu ba ne, zazzaɓi ne kawai ke damuna." Ba tare da Daddy ya gamsu da maganar shi ba tsawai ce, "Kaga, bana so ka ɓoye min komai tunda ni na buƙata, amma in ka ƙi shikenan, ku tashi ku tafi, amma bari na tuna maka wani abu. Da zuwa gaba idan ka tunkaro ni da wata magana wallahi sai ranka ya ɓaci. Oya, get out, ku fita ku ɓace min da gani kafin na kwaɗa mamari." A fusace yake maganar saboda gaba ɗaya ya san ta haka ne Suhail zai iya faɗa musu damuwar shi, tunda su mom sun yi lallashin duniya ya ƙi ya faɗa musu. Maraice fuska Suhail yayi yana roƙon Daddy, "Daddy, ka yi haƙuri da na saka fushi, ba laifina ba ne Dad, ba laifina ba ne. Ina ɓoye muku komai ne saboda bani da wata hanya don da ta wuce hakan. Na sani matsala ta taku ce, amma ku yafe min. Wannan karan ba zan iya faɗa muku wannan abin kunyar da na aikata ba." Saurin jan bakin shi ya soke ya yi da dan idan ya ci gaba da magana, to abu ɗaya zuwa biyu zai faru, ko ya faɗa musu abin da yake mai ciwo a zuciya, ko kuma ya fasa musu kuka, gashi kuma ko kaɗan baya son yin kuka a gaban family ɗin nashi, don yin hakan ba ƙaramin tada musu da hankali zai yi ba. Muryar da ya ji ya yi magana a fusace ne ya ce, "In kana so ka ɓoye abinka shi wannan matsalar ka ce, amma tun ranar da ƙwai ya fashe maka kar ka zo kana roƙon mu akan wani abu, ranar ba mai taimakon ka." Hankali a tashe Suhail ya fiki danda da ya yi ma mom alama da har zuwa yanzu Hannunta yana dafe a kan kuncinta, ya mata sigina da ido tare da haɗe tafukan hannayen shi biyu yana mata nuni da ta taya shi ba ma da dakuri. Ita kuwa harara ta sakar mishi don ita ma ranta ya fara ɓaci don ta ɗauki hakan a matsayin rainin wayo. Waya ce a yi ta tambayar mutum yana ɓoyewa. Cire hannunta kunci ta yi ta ja tsaki mai ƙarfi don sai da dukansu suka juyo da fuskokinsu suna kallonta. Rai a ɓaci ta ce, "Kana tunanin ni ma ina ɓangaren ka ne, kuma kar ka taɓa tunanin zan ci gaba da saka damuwa a raina. Hankalina a kwance yake. Hankalina a kwance zan ci gaba da mu'amala ta kamar farko har zuwa ranar da za ka bayyana wa kowa halin da kake ciki." Duk da dai cewar Suhaib ya fahimci cewa ba har zuciya mam ta faɗa hakan ba, illa ba ta da wani zaɓi dan da ya wuce ta yakan. Ya dubi mom cike da tausayin ɗan uwan nashi ya maraice fuska ya ce, "Mom, dan Allah ya kamata ki kwantar da hankalinki, duk hakan bai taso ba, kamata ya yi mu sake ba shi lokaci sannan mu ƙara tuntuɓar shi, idan ya ki kuma shi kenan." Ta ce, "In ɗana kenan, so nawa kake tambayar yaron nan akan ya faɗa min damuwar shi amma ya ƙi faɗa? To ya kake so na yi? So kake na cusa shi a gaba ne ta lallashin shi kamar ƙaramin yaro, ko so kake na goye shi a bayana don kawai na damu na san damuwar shi har zuwa sanda ya faɗa mana kafin na ɗauke shi? Bayan kai kanka shaida ne akan irin lallashin yaron nan da na ta yi, amma yaron nan sam ya ƙi a gidan nan." Suhaib ya buɗe baki zai kuma magana da ya dakatar da shi a tsawace ce, "Kamin shiru, ka fi mu sanin abin da ya dace mu yi ne, so kar kuma na sake jin ka furta wata magana a nan tunda kunnen ƙashi ne da shi." Saurin tsuke bakin shi ya yi don ganin yadda Dad ɗin ya ɗau zafi da yawa, bai kuma cewa komai ba har suka rufe taro da addu'a su biyun suka yi fat ɗinsu suka bar su mom suna tattaunawa tsakaninsu. Suhaib ne ya buɗe ƙofa ya fara shigowa sannan sai Suhaib yana shiga ya mai da ƙofar ya rufe, ya tura hannun shi a cikin aljihun wandon shi tare da takuwa a hankali zuwa wajen Suhail. Da tsaye ya yi a jikin windo ya sarƙe hannayen shi yana zuba ma motocin da ke jere a parking space ido yana kallon sa. Bada zahiri tunanin yarinyar da ya cuta ne ya tsaya mishi a rai. Yana tunanin yadda zai yi ya gane ta don ganin ya ba ta haƙuri akan abin da yake damunta. Dan ba zai taɓa iya gane fuskarta ba. Duk ranar da ya rintsa idanuwan shi dare da rana amma muryar yarinyar ke mishi yawo akan shi da take cewa, "Bawan Allah, ka ji tausayina, kar ka yi wa rayuwata, kar ka yi garkuwa da lalurata ka cutar da rayuwata, ka dubi maraicina ka tausaya mu, wayyo ni Aisha, wai ba mutane a wajen ne, Yaya Abdallah, ka kawo min ɗauki." Wasu zafafan hawaye ne suke tsiyayo mishi a idanuwan shi na tausayi dan a maganar ta ya fahimci cewa nakasasshiya ce. Bai san me yasa ba a duk lokacin da ya tuna kalaman yarinya yakan tsinci kanshi a tsananin tausayinta da kuma tsanar kanshi. Wani tunani ne ya faɗo mishi a rai game da sunan da ta ambata, Ya Abdallah. To wane ne Ya Abdallah da kuma matsayin shi gare ta? Suhaib ya ɗauki kusan awa 20, kusan minti 20 yana kallon ɗan uwan nashi ya kasa jurewa ya yi dan ƙiris ya rage ya zub da ƙwalla shi ma. A sanye ya dafa kafaɗan Suhail ya ce, "Me yasa kake wahalar da zukatanmu ne bayan ka san mu duka muna cikin damuwa? Zuwa yanzu ya kamata ka faɗa mana damuwarka don mu samu ma mafita, amma ka ƙi, kuma zobenmu na alkawari shi ma na ga baya nan." Jin an taɓo shi ta baya da kuma muryar ɗan uwan nashi da ya juyo ne ya sa shi sauran share hawayen nashi daga fuska. Ya juyo da sauri yana kallon Suhaib ido cikin ido, ƙirjin shi na bugu. "Ba laifina ba ne nake ɓoye muku abin da ke damuna, ba zan iya buɗe baki na furta muku hakan ba ne, sannan kuma akan alkawari har yanzu yana tare da ni. Ba zan iya faɗa maka inda yake ba, amma ina ji a jikina ba zan taɓa rabuwa da alkawarinmu ba. Na tanadar da shi ne a wani waje saboda muhimmancin shi gare ni, amma ina tabbatar maka da kaina zan samo maka a cikin kwanakin nan, maybe ma ranar da za mu dangi ko kuma bayan barin mu dangi, na maka alkawari." Murmushi ne ya ƙwace ma Suhaib na jin ƙaryar da Suhail ya sharara mishi dan ya gane hakan ne a ƙwayan cikin idanuwan shi. Ware hannayen shi yayi irin na tahoto.
Ko ma menene za mu gani kamar yadda kai alkawari, idan ma ɓataye lokaci zai nuna. Kana ya maida hannuwan shi aljihun wando yana zagaye shi ya ce, shikenan, lokaci zai nuna mana, ai za mu gano komai. A zaton Suhaib ya gane me yake nufi ne, a take ya zaro ido yana raka shi da su. Shi kuwa Suhaib ganin yadda yake zara ido kamar an tara burgu a rami ya bala'in bashi dariya. But sai ya dake ya murmusa kawai ya shige wanshi ɗaki ya bar Suhail a tsaye kamar gawa. Ɓangaren Aisha kuwa, tun ranar da aka kawo lefenta da Ilu zuciyanta ya kasa samun nutsuwa, ga shi rasa wanda zai hana inna maganar ɗaurin auren nan, don duk ranar da Abba ya ɗau zafi akan maganar auren Inna Larai saka mishi kukan kisa take yi, tana cewa wato ita ba ta da ikon aurar da 'yar shi ko so yake ya gwada mata ba ta da iko da Aisha. Hakan ne ya sa shi saukowa daga fushin da yake yi, ba don ran shi ya so ba ya amince da maganar auren har Allah ya yi saura kwana 4 daidai ranar da 'yan uwan shi za su ziyarce shi. Safiyar Litinin na ce ta hango ce na hango a ɗaki tana ma yaya Abdullahi wani akan ya fita daga harkar Aisha, don ko kaɗan ba za ta bari ɗanta tilo ya auri Aisha ba. A cikin maganar ta ne na ji tana cewa, ban san me yasa kana ce ma yarinyar nan ba, wallahi dubi yadda ka zabge ka rame lokaci guda dan dai kawai akan yarinyar nan. Da a ce za ka san irin gatan da nake maka da tuni ka fita harkar Aisha, ba matar aure ba ce sam. Yaya Abdullahi ya dubi mahaifiyar tashi da damuwa a cikin fuskar shi tab ya ce, haba inna, wata irin gata ce kike ikirarin kina min bayan ke da kanki kike shirin tarwatsa farin ciki na da rayuwata? Sassauta murya kasa-kasa irin ta munafuncinta inda babu mai jiyo ta tai, sannan ta ce, ƙwarai kuwa, ko shakka babu abin da na faɗa maka hakan yake. Dan Ilu kwartan Aisha ne. Dalilin da yasa nake na ga kar daɗa na cewa akan aurenta da Ilu, dan na sha kama su turmi da taɓarya da idanuwana, kaga duk ɓata ran da take yi bai kai zuci ba, kawai tana yi ne akan fuska don kar a gano su. Tana faɗa ta shiru tana jiran me zai ce. Rufe bakin ta da wuya Abdullahi ya ce, subhanallah, sam wannan maganar bata dace ba inna. Bai kamata a ce kina aibata yar da ta taso a gaban ki ba. Na sani Aisha ba za ta taɓa aikata abin da kika faɗa ba don mace ce mai nutsuwa da tarbiyya. Fuskar ta inna ta bata cike da burin kunyar rashin samun biyan buƙata ta ce, ƙarya kake tunanin zan maka, wallahi kar bari sanda kake ma na kasashiyar yarinyar nan ya sa na yi fushi da kai Abdullahi. Haka dai ta yi ta ƙullo sharrin ta zai iya wanda zai iya rusa dukan soyayya da kuma dasa ƙiyayyar Aisha a gun Yaya Abdallah. Amma ko kaɗan Yaya Abdallah bai yarda da zancen ba, illa nuno mata illa da kuma rashin dacewar ƙiyayyar da take nuna ma Aisha da yake ƙara yi. Bayan faruwa hakan da kwana 2, Yaya Abdallah ya shiga ɗakin Aisha da sallama a bakin shi, ya tarar da ita tana kan sallaya hannunta riƙe da Alƙur'anin ta na makafi tana kira'a. Ba tare da ta amsa sallamar ba ya shigo ya zauna kan kujerar duba da ke gefenta da kayan ya zuba ma hannu da ido yana kallon yadda take tattaɓa Ƙur'anin da hannu, a zuciyar shi yana mamaki yadda makauniya take kwararo karatu. Wani lokacin idan ta yi kuskure sai ta sake ɗora hannunta a daidai wajen da ta yi mistake ɗin, kamar asiri kamar tsafi haka yake ganin abun, sai kuma ya ga ta gyara tsaf. Zancen zuci ne ya kama shi shi kaɗai yana cewa, iko sai Allah, Allah sarki babu kamar shi, idan ba ikon Allah ba ta yaya makafi za su iya karanta Ƙur'ani bayan idanuwansu a rufe yake? Allah kenan, sarkin da babu kamar shi, mai kowa mai komai, mahaliccin samai da ƙasai. Idanuwan shi ne suka sauka kan zoben da ke sanya a hannunta a lokacin da ta hidda ƙira'arta tana ƙoƙarin rufe Ƙur'anin ta maida a ma'adana. Sai da ta ajiye Ƙur'anin kana ta amsa mai sallamar kasa ɓoye ta kasa sallamar kasa ɓoye murnar ta a fili ta yi saboda ganin shi da ta yi don rabuwarta da shi tun lokacin da suka dawo daga kemis suka tarar da inna ta kawo lefe, har inna ta yi ta rabka ma yaya Abdullah masifa akan ya fita daga harkar Aisha.
Tsinkayen muryarta ta yi ta ce, "Ya Abdallah, yau kai ne a ɗakin nawa, maraba da kai, yayana." Murmushi ya mata kamar tana ganin shi ta ce, ya ce, "To ya na iya bayan ƙanwata ta ƙi ni, ai dole na yi nesa da ita gudun kar ciwon zuciyata ta kai ni makwancina," ya ƙare da sigar tsokana. Rike ya farfita ta yi ta ce, "La yaya, wannan shara haka, ai a'a, babu ruwana ni dai. Sharri na miki bayan kin san cewa gaskiya na faɗa?" Ya jefo mata tambayar ya ce, "Ƙanwata, ina kika samo wannan zoben da ke sanya a hannunki? Na ga alamar zoben da tsada, sannan ko manyan mutane masu kuɗi da wuya ki gansu da irin shi," ya faɗa tare da tsare ta da ido kamar yana kallon shi. Gabanta ne ya yanke ya fada ras ba tare da ta amsa tambayar tashi ba, ta yi saurin basar da tambayar zuwa wani hira da ba daban wanda ya danganci halayyar ɗan adam. Na gode wa Allah bai kuma ɗauko mata zancen ba, suka sha hirarsu har da wasa da dariya kamar babu wata matsalar da ke damunsu. Yammacin ranar Aisha ta tashi da matsananciyar zazzaɓi, duk abin da ta ci a take take amayo shi. Lura da hakan da inna ta yi ne ya sa ta ɗebo abinci ta kamata don ko kaɗan zuciyarta bai yi na'am daman da Aisha take yi ba. Don mugunta inna ta tsiye ta a gaba akan lallai sai ta ci abincin nan, haka dai ta daure tana matse idanu ta ci. Tana kai loma uku ta ji amai na taso mata, da sauri ta ɗau sandar ta tana ƙoƙarin fita, suka yi kicibis da yaya Abdallah da ke ƙoƙarin shigowa ɗakin, ai kuwa sai ga amai ya taso mata sai jikin yaya Abdallah da ya yi saurin taro ta. Da sauri na ta taso domin ganin kwakwaf, tana zuwa ta tafka salati ta ce, "Na shiga uku, magana ta ta tabbata, ciki kuma gare ki Aisha." Da sauri na ta taso domin ganin kwakwaf, tana zuwa ta rafa salati da ƙarfi ta ce, "Na shiga uku, magana ta ta tabbata, Aisha, wai miki ciki?" Tsabar rudewa kiris ya rage ya Abdullah ya rage ya saki Aisha ta faɗi. Da mugun mamaki ya juyo ya ce, "Me? Ciki ciki fa kika ce na? Kai gaskiya ban yarda ba, ai na Aisha za ta samu ciki." Duk abin da ya faɗa Aisha na manne a jikin shi sai amai take ta yi, shi ko ya ki sakinta. Tsabar aman da take yi sai da ta galabaita da yawa. Inna ta ce, "Yau zan ma ƙarya ne Abdallah bayan ga alamomin ciki nan sun bayyana a jikinta? Kafin na faɗa sai da na tabbatar." Ba tare da ya kuma furta komai ba har amma aman nata ya tsagaita, ya taimaka mata ta ɗauraye jikinta. Inna kam sai masifar ta take yi, ta yadda ta shiga ba ta nan take fita ba. Hayaniyar ta ne ya fito da Abba don tun rana yake cikin gidan bai fita shago ba. Tunda ya ji hayaniyar inna ya san ba lafiya, da sauri ya fice daga ɗakin shi yana ya shige ɗakin Aisha, ya hango inna ta daddage ta sha ɗamara za ta daki Aisha, yaya Abdullah na tare ta. Hankali ya tashi malam ya hau tambayar inna cike da mugunta. Inna ta fashi da kukan makirci ta ce, "Bayan saboda Allah malam. Yarinya nan ta rasa abin da za ta saka mana da shi sai ta mana abin kunya." Da mamaki murya na sarkewa bai ce, "Abin kunya ba kika ce, wani irin abin kunya kike nufi ne Larai?" Cikin kisa da makirci inna ta fashe da sabon kuka tana matsuwa wa 'yan ƙarya tare da kuntu bakin zaninta tana share hawayen ta ce, "Wallahi Allah ya isa min tsakaninmu da ke, kin cuce mu, kin mana zanen da ba zai taɓa gogewa ba a idon duniya." Tana kawowa nan ta kuma rushewa da wani sabon kuka, kai ka rantse da Allah kukan gaske ne take yi. Hawaye ne suka fara zariya a fuska Aisha don jin maganganun da ke fitowa a bakin inna, tsoro ne da kuma tausayin kanta ya bala'in kama ta. Lokaci guda ta waje foma kanta tambayoyi tana cewa, "Ciki gare ni, na shiga uku ni Aisha, ta yaya aka yi ciki bayan ban taɓa tarayya da wani namiji ba, asali ma ba gani nake yi ba, balle na yi tunanin tarayya da ɗa namiji, anya ba sharri nake min ba, to idan ma ciki ne ina na samu ciki?" Kuka ta sakiya mai cin rai don tunawa da ta yi da macucin da ya cutar da ita ya raba ta da dukkan kima da martabar ta ta ɗiya mace, sannan ya yi mata zanen da ba zai taɓa gogewa ba.
Sai nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, mu kwana lafiya.